Shugaban ƙasar Nijar, wato Janar Abdurrahman Tchiani, ya dai bayyana akan cewa tabbas al'ummar ƙasar ta Nijar a shirye suke tsab domin tabbatar da mulkin sojoji akan karagar mulki. Kuma kazalika sojojin ƙasar ta Nijar a shirye suke domin gwabza yaƙi da duk wata ƙasar da ta yi yunƙurin takalar su faɗa. Haka zalika ƙasar ta Rasha har yanzu dai tana ci gaba da sanya ido akan ƙasar ta Nijar, yayin da ƙasar ta Rasha ta wallafa a shafi a intanet akan cewa tabbas za su tallafa wa ƙasar ta Nijar, kuma kazalika za su taimaka wa sojojin ƙasar ta Nijar da kayan aiki, amma dai ba su bayyana wani irin kayan aiki ba ne wala makamai ne. Sai dai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin. Haka zalika kuma za ku ƙara jin yadda ƙungiyar ECOWAS ta yi Allah wadai da furucin da shugaban ƙasar na mulkin soji, wato Janar Abdurrahman Tchiani, ya yi akan cewa sai ya ƙwace tsawon shekara 3 tak yana mulki a ƙasar ta Nijar, yayin da ƙungiyar ECOWAS ta ce sam ba za ta lamunta ba, kuma kazalika ba za ta iya bari sojoji su yi mulki ƙasar ta Nijar har tsawon shekara 3 ba. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin. Sannan kuma dai za mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin a sashenmu na comment a ƙarƙashin wannan rahoto. Amma dai masu sauraro, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Shugaban ƙasar ta Nijar, Janar Abdurrahman Tchiani, ya dai bayyana akan cewa sojojinsa ta ƙasar ta Nijar sun shirya gwabza yaƙi da duk wata ƙasar da ta yi yunƙurin takalar su faɗa. Kuma kazalika Abdurrahman Tchiani ya ƙara furtawa akan cewa kamata yi sojojin ECOWAS da kuma ita karan kanta ƙungiyar ECOWAS ta yamma kamata ya ta san cewa sojojin ƙasar ta Nijar ba ƙaramin gagarumin gudumawa suka ba wa sojojin ƙungiyar ECOWAS ba, domin ma da ba don sojojin ECOWAS ba, da ba don sojojin ƙasar ta Nijar ba, da halin da ake ciki ba lalle ba ne ƙungiyar ECOWAS ta iya kafuwa, saboda sojojin Nijar sun ba da gagarumin gudumawa a cikin rundunar sojojin ta ECOWAS. Haka zalika kuma Janar Abdurrahman Tchiani ya ƙara bayyana kan cewa an fara ɗaukar matasa daga shekaru 18 waɗanda suka nuna sha'awarsu na zama sojojin 'yan sa kai domin tallafawa ƙasar wurin harin ko ta kwana da kuma kawo farmakin ECOWAS. Wadda dai ƙungiyar ECOWAS ɗin sun bayyana akan cewa sun shirya kai farmaki, kuma kazalika sun sanya ranar da su kai hari ƙasar ta Nijar domin dawo da Bazoum kan karagar mulki. Amma sai dai kuma sojojin ba su bayyana ranar da za su kai harin ba, sun dai cewa hakan dai sirrinsu ne. Haka zalika ƙasar ta Rasha ta wallafa a wani shafin Hindustan kan cewa tabbas ta shirya tallafawa ƙasar ta Nijar da wasu kayayyaki. Haka zalika sojojin hayar Rasha ta Wagner sun bai su kuma sun fito fili ma sun bayyana kwatakwar akan cewa tabbas za su tallafa wa ƙasar ta Nijar matsar ƙungiyar ECOWAS suka tura dakarunsu domin gwabza yaƙi. Sojojin hayar Rasha ta Wagner sun bayyana akan cewa ƙofar su a buɗe suke domin shigowa ƙasar ta Nijar domin gwabza yaƙi da duk wata ƙasar da take nema ta yi wa ƙasar ta Nijar katsalanda. Haka zalika shugaban ƙungiyar ECOWAS, wato Bola Ahmed Tinubu, kuma kazalika shugaban ƙasar ta Najeriya, ya yi Allah wadai da furucin da Abdurrahman Tchiani ya akan cewa sai sun ɗiba kimanin shekaru 3 suna mulki a ƙasar ta Nijar kafin nan su bari a yi zaɓe, idan demokaradiyya sun samu nasara a dawo musu da mulkin su. Bola Tinubu dai ya bayyana kan cewa ba za su lamunta ba, kuma kazalika ba za su amince a ɗiba tsawon shekara 3 ƙungiyar ba za ta lamunta sojoji su ɗiba sama kimanin shekaru 3 suna mulki a ƙasar ta Nijar ba. Sun bayyana kan cewa za su yi duk wata mai yiwuwa, kuma kazalika za su bi duk wata hanya domin dawo da Bazoum kan turba. Sai dai kuma sun bayyana kan cewa mai yiwuwa za su iya bin hanyar diplomasiya. Sai dai kuma dubbannin al'umma fa suna ganin cewa kawai kanzon kurege ne, domin ta ya za a ce cewa za a bi hanyar diplomasiya domin dawo da Bazoum. Shin ma sauraro, a naku tunanin kuna ganin cewa sojojin da suke juyin mulki a ƙasar ta Nijar idan an bi hanyar diplomasiya za su iya amincewa domin dawo da Bazoum kan karagar mulki? Shin haka zalika masu sauraro, shin kuma dai kuna fatan da a dawo da Bazoum kan karagar mulki ya ci gaba da jan mulki a matsayin shugaban ƙasar ta Nijar, ko kuma a'a kuna so sojojin da suka yi juyin mulki a ƙasar su ci gaba da jan ragamar mulkin ƙasar? Haka zalika ƙasar ta Faransa ta yi Allah wadai da irin furucin da shi ma dai Janar Abdurrahman Tchiani ya kan cewa sun ɗebi kusan kimanin shekaru 3 suna mulki a ƙasar ta Nijar, yayin da ƙasar ta Faransa ta yi Allah wadai sakamakon yadda ta fuskanci kamar ƙungiyar ECOWAS sun fara yin sanyi, kuma kazalika Kamar suna nuna cewa ba lallai ba ne za su yi amfani da ƙarfin soji, duba da irin yadda sojojin ƙasar ta Najeriya suka ce sun shirya gwabza yaƙi, amma su kuma dattijan ƙasar da kuma sanatoci tare da malamai suka nuna cewa san ba su amince a farmaki ƙasar ta Nijar ba, domin tabbas kai hari ƙasar ta Nijar tamkar kawo hari ne ƙasar ta Najeriya. Kuma kazalika idan aka yi fada tsakanin Nijar da Najeriya, to fa idan aka yi fada tsakanin Nijar da ƙungiyar ECOWAS, to fa tabbas tamkar da ƙasar ta Najeriya ake yi. Shi kuma Bola Tinubu bai ma san halin da ƙasar ta Najeriya take ciki ba, musamman ma dai yankunan arewa, domin 'yan yankunan arewa suna fama da tashin hankali, domin a halin da ake ciki ƙasar Nijar ce take fama da irin wannan tashin tashina, amma kuma arewacin ƙasar ta Najeriya ba ƙaramin halin inna lillahi suke ciki ba, duba da duk da an hana shiga da kayan abinci ƙasar ta Nijar, amma kuma arewacin ƙasar ta Najeriya kayan abinci suna tashin goron zabi. Haka zalika dubbannin al'umma suna ta ƙorafi yayin da yanzu ta kai ta kawo magidanta ba sa iya cin kwanon shinkafa. Ta kai ta kawo yanzu garin kwaki sun fara gagaran wasu talakawan a ƙasar ta Najeriya. Kuma duk da akan wannan ƙulla bodan da kuma irin wannan yunkuri da ake na sai amfani da ƙarfin soji domin dawo da mulkin dimokuraɗiyya a ƙasar ta Nijar. Sai dai kuma dubbannin malamai su ma dai sun ƙara kira ga al'ummar ƙasar ta Najeriya da kada a sake a mara Bola Ahmed Tinubu baya, kuma kazalika shugaban ƙungiyar ECOWAS, domin matuƙar aka mara masa baya abin fa ba fa lalle ba ne zai wa 'yan arewa daɗi, domin duk wasu farmake-farmake in an tashi kawowa za su iya faɗawa ne a ƙasar ta Najeriya, kuma musamman ma yankunan arewa. Kuma kazalika yankunan arewa za su fi jin jiki fiye da sauran ƙasashen da suke Afirka, kuma kazalika fiye da ita karan kanta ƙasar ta Najeriya. Masu sauraro, za mu so dai da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin a sashenmu na comment. Shin kuna goyon bayan a dawo da mulkin fararen hula a ƙasar ta Nijar, ko kuma a'a kuna goyon bayan sojoji su ci gaba da jan ragama mulkin ƙasar? Kamar yadda Tchiani ya bayyana, za su soke kundin tsarin ƙasar ta Nijar. Nan da wata ɗaya dai za a sabunta kundin tsarin ƙasar ta Nijar, yayin da za a ƙirƙiri kundin tsari wanda ya yi daidai da ƙasar. Ba Tchiani ya bayyana kan cewa ba za su dinga amfani da kundin tsarin wata ƙasa da ta shimfiɗa musu ba. Tchiani ya ce cewa sun shirya tsaf domin tabbatar da cewa ƙasar ta Nijar ta koma cin gashin kanta, kuma kazalika duk wasu sojojin ƙasar ta Faransa a tabbatar da cewa sun daina cin gajiyar ƙasar ta Nijar, kuma kazalika za a dakatar da ƙasar ta Faransa da ɗiban ma'adanan da take a ƙasar ta Nijar, domin ba abin da take taɓuka ƙasar ta Nijar face koma baya. Duba da irin yadda yawancin abubuwan kayan alatu da ke can ƙasar ta Faransa suna da alaƙa da irin uranium ɗin da ake ɗiba a ƙasar ta Nijar. Amma sai dai kuma ƙasar ta Nijar duk da ana ikirarin sun samu an ba su cin gashin kansu, kuma kazalika sun samu 'yancin kai, amma kuma har zuwa yanzu 'yancin kan ba abin da yake taɓuka ƙasar ta Nijar face koma baya, yayin da wasu ma a ƙasar ta Nijar suke ganin ya dace a gurfanar da Bazoum a gaban kotu, kuma kazalika wasu ma gani suke kamata a kamo tsohon shugaban ƙasar wato Muhammadu Yusufu, shi ma dai a gurfanar da shi a gaban kotu. Shin masu sauraro, kuna so a gurfanar da Bazoum da kuma Muhammadu Yusuf a gaban kotu, kuma kazalika kuna goyon bayan da a tuhume su da cin amanar ƙasa, ko kuma a'a ba ku goyon bayan a gurfanar da Bazoum da kuma Muhammadu Yusuf a gaban kotu? Za dai mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin a sashen mu na comment a ƙarƙashin wannan rahoto.